Tofa turkashi! Masu sauraro, sai dai mu ce a yanzu haka dai wata sabuwar na shirin sake kulluwa tsakanin ƙungiyar ECOWAS wacce suke kira CEDEAO a Faransance tare da ƙungiyar AES Nijar, Mali, Burkina, wacce a yanzu haka dai aka gudanar da gagarumar tattaunawa ta musamman a birnin Bamako da ke ƙasar Malin a matsayin sharar fage na yin shawarwari kan al'amuran da suka dace bayan ficewar mambobin cikin ECOWAS ɗin, wato Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, inda aka gudanar da shawarwarin ne a karan farko tsakanin ministocin harkokin wajen ƙungiyar AES ɗin da kuma wakilan gudanarwa ta ƙungiyar ECOWAS ɗin wacce ake kira da CEDEAO kamar yadda muka sani. Kowanne dai na buƙatar kowa, inda aka buƙaci cimma matsaya da gaggawa domin kawo ƙarshen matsaloli da dama da suka addabi ƙasashen yammacin Afirka. A yanzu haka dai ɓangarorin sun jinjina wa junansu kan wannan zama da aka yi na musamman, inda suka fara cimma matsaya domin ganawa da kuma sulhuntawa domin ci gaba ta ɓangaren diflomasiya da ɓangaren tattalin arziki da ma wasu batutuwan da muke ɗauke da su a cikin wannan kafa ta mai albarka kamar yadda za ku ji. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi akan wannan zama da aka yi a birnin Bamakon da ke ƙasar Malin, ƙasa ta shugaban ƙungiyar tafiyar AES ɗin wato Janar Assimi Goita. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
A yayin tattaunawa ta birnin Bamako, ɓangarorin biyu dai sun tattauna muhimman batutuwa da suka shafi siyasa, diplomasiya, shari'a, tsaro da ci gaban tattalin arziki da zamantakewa, da kuma ba da fifiko ga moriyar al'ummar yammacin Afirka ta hanyar kiyaye nasarorin da aka samu a baya, musamman ma na zirga-zirgar jama'a da dukiyoyinsu cikin 'yanci, har ya zuwa lokacin da ɓangarorin biyu za su kulla sabon yarjejeniyoyi. Tun dai masu sharhi ke yi wa wannan zama na farko kallo mai cike da nadama da kuma darasi. Dr. Atto na Maiwa malami ne a jami'ar birnin Tawa mai sharhi kan harkokin yau da kullum a yankin yammacin Afirka.
Wannan ya kamata ya zama darasi a gaba kan yadda muke fuskantar matsala in ta samu, ko kuma irin fasalin da muke mata a lokacin da ta samu. Abin da yake faruwa a yanzu yana nuni da inda an yi amfani da tunani da basira a lokacin da matsalar juyin mulki ta kasance a ƙasashen na yankin Sahel, da har yanzu ƙungiyar tana tattare kuma tana da ƙimar da atata. Saboda wannan yana nuni da su ƙungiyoyin yankin Sahel kin suna da buƙatar ƙasashen ECOWAS, su ma ƙasashen ECOWAS suna da buƙatar ƙasashen yankin Sahel ɗin.
Mahalarta wannan zama dai na ƙungiyar ECOWAS da kuma IAS sun bayyana damuwarsu game da taɓarɓarewar lamarin tsaro a yankin yammacin na Afirka da kuma cimma matsaya don gaggawar yin aiki tare da samar da tsari da yanayin da ya dace ta yadda za a samu haɗin gwiwa mai inganci don yaƙar ayyukan ta'addanci a yankin na yammacin Afirka. Umar Sule shine shugaban ƙungiyar FCR ta farar hula masu fafutukar kare hakkin jama'a da kuma ci gaban demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar.
Shekara 2 kowa ya ga wurin kowa kuma kowa ya yi jiki, don haka ba mamaki wannan haɗuwa kuma kowa ya tabbatar da cewa da haɗuwar waɗannan ƙasashe a zamna a hoke tsaro abu ne wanda yake wajibi don a Abin da ya taɓa anci, Hausawa sun ce ido ruwa shike. Kenan yau abin da ya kamata a dibi alƙibla guda domin amfana wannan al'umma ta yammacin Afirka gaba ɗaya.
Bangarorin biyu da na AES da ECOWAS sun jingina wa junansu kan wannan zama da yawa kana cikin ruhi na 'yan uwantaka ta sabili da wannan mu'amala ta farko kuma ta kai tsaye, tare da amincewa da ci gaba da irin wannan tattaunawa da kuma saka bukatun al'ummar yammacin Afirka a gaba. Sumela Ahmadu ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan harkokin siyasa da zamantakewar al'umma.
Babu yadda za a yi wa ƙasashen nan namu na Afirka ta Yamma mu samu bunƙasar tattalin arziki muddin ba mu haɗa kanmu ba wuri guda. Sannan babu yadda za a yi tattalin arzikin mai bunƙasa muddin muna cikin wannan yaƙe-yaƙe wanda aka tilasta mu a yankinmu na Afirka ta Yamma. To kaga inda an duba wannan matsalolin tun can farko, babu yadda za a yi da sunan ƙungiya mu shiga halin da muka shiga a jiya. Sannan aiki da zuciya da aiki da hankali wani abu ne wanda ya cike da saɓani. To can an yi aiki da zuciya, yanzu an komo a yi aiki da hankali.
Abin jira gani dai shine zaman da ɓangarorin biyu na ECOWAS ko CEDEAO da AES za su yi a nan gaba da kuma muhimman matakan da za su ɗauka, sannan kuma da batun yarda da juna idan aka yi la'akari da bambancin da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Salisu Bukari.
To wannan kenan. Haka dai sai dai mu ce alhamdulillah, Ubangiji mai kowa mai komai ya ƙara daidaita tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma ƙungiyar AES ɗin, muddin idan hakan zai haifar da ci gaba mai ɗorewa, kamar yadda masana dai suke ta jawabi kan cewar babu yadda za a yi ƙasa ta rayu ba tare da taimakon wasu ƙasashen ba, musamman ma ƙasashen Afirka. Muddin idan aka haɗe guri guda za a yaƙi matsalar tsaro da matsalar ta'addanci tare da dukkan matsala da take addabar ƙasashen Afirkan, amma muddin idan an cire munafurci da zagon ƙasa da kuma ƙoƙari da ake yi wajen ganin an mara wa Yahudawa baya, wannan ka iya haifar da matsala da kuma barazana. Tabbas dole idan za a yi tafiya ɗaya sai an ajiye dukkan muradan Turawan mulkin mallaka domin ci gaban waɗannan ƙasashe, domin ita wannan ƙungiya ta AES an kafa ta ne da zimmar ci gaban ƙasashen Afirka da kuma kawo ci gaba mai ɗorewa ba tare da an samu jinkiri ba ko kuma wani sa hannun wasu Turawa, saɓanin ita ƙungiyar ECOWAS ɗin wacce Turawa ke murza kambunta, ke juya ta yadda suke so da kuma cimma muradansu. A don haka ne wannan al'amura da suke kaiwa suke komowa sakamakon bambancin ra'ayi da aka samu bayan juyin mulki, Nijar, Mali da Burkina suka fice daga cikin wannan ƙungiya. To ala ayyi halin dai akwai batu na diplomasiya da ya kamata a hanga domin ci gaban ƙasashen na Afirka. To muna roƙo Allah ya sa wannan batutuwa da aka fara tattaunawa za su haifar da ɗa mai ido har a kawo ƙarshen dukkan matsalolin da suka addabi waɗannan ƙasashe namu, tare da watsi da dukkan batutuwa na mulkin kama karya da kuma kama Turawa ƙasashen Tura a matsayin iyayen gidan ƙasashenmu na Afirka. To Ilahu Jalla mai duka, ka dube mu ka kuma dubi wannan tafiya da ake ƙoƙarin sake ƙullawa ta gamayya tsakanin ECOWAS ɗin da ƙungiyar AES ɗin, ka yi fatali da dukkan wani abin ƙi da dukkan wani munafurci da dukkan wani gutsuri tsoma, ka tabbatar da alkhairinka a ciki. Dukkan wasu wanda suke shirya shigun shigula a cikin wannan tafiya, Ilahu Jalla mai duka, ka kawo ƙarshen su, ka taimaki wannan tafiya ta Nijar, Mali, Burkina da ma shauran ƙasashen Afirka kan irin wannan hali da ake ciki da kuma dambaruwa da ake ciki da kuma mulkin kama karya da ake ciki wanda Turawan mulkin mallaka ke yi wa ƙasashen Afirkan ba tare da wasu shugabannin Afirkan sun hankalta ba. To Allah ka hankaltar da su, ka kuma dafa mana, ka taimake mu a cikin wannan tafiya tamu ta yau da kullum. Ilahu Jalla mai duka, ka dube mu ba don halin mu ba. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka ɗaukaka wannan tafiya, ka datar da mu akan turba madaidaiciya. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacinku kan wannan batu na sabuwar alaƙa da ake shirin ƙullawa tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da ƙungiyar AES ɗin, wanda dai tun a fari an samu bambancin aƙida da kuma bambancin.
Alaƙa da kuma bambancin kishi na ƙasa. To muna so mu ji ra'ayinku cikin comment section. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai.